To ‘yan uwana mata, ga sabon lalafa, wato cokalin sababi. Cokalin sababi wato magani ne ingantacce, wani haɗaɗɗe ne, wani taƙadari ne, wani hatsabibi ne, wani mashahurin daka ne. Gari ne aka sarrafa mai suna cokalin sababi. Wato idan kina amfani da wannan gari, na farko dai zancen wai namiji ya rena ki ko ya hango wata waje, zancen banza ne. Zancen namiji ya ce wai kin buɗe ko kuma baki da ruwa ko kin lalace, zancen banza ne. Magani ne wanda duk wani martaba, duk wani daraja, yana karkaro muruba, yana karkaro daraja, yana karkaro girma da martaba na mace. Wannan sirri mai suna cokalin sababi, gaskiya in dai mace na amfani da shi, na tabbata ko da amarya ta yi guzurin shi, to ba ta da wani matsala. In Allah ya so ya yarda za ta ji daɗi. Sannan cokalin sababi ko shi kaɗai ya yi amfani da shi lokuta da yawa, zai zauna a jikin shi kuma yana caccanza mace. Ya zama namiji bai ma sha'awar ya hango wata, saboda ke ma ya ga kin ma fi mata dubu, saboda koyaushe wata kala yake jinki. Sannan na san ba ku manta da wannan ingantaccen kwallin namu ba mai suna kwallin sirri mai kiran masoyi daga nesa, idon ka idona. Shi na farin jini ne, na ɗaukaka, na martaba, wanda yake dishe tauraruwar wasu. Idan ka je wuri, duk yanda mutum yake haskawa ko ake faɗarsa a wuri, to da yardar Allah za ka zama kai ne ka maye gurbin wannan sunan nashi. Wannan kwallin mutane da yawa sun san shi har ƙasashen Saudiyya. Daga ɗan uwanku Babangida S Naira, likitan mata. Masu sayan ɗaya da masu sari duka muna duba su. Magunguna akwai har na nono, na infection, na ɗuwawu, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na neman mijin aure, na ƙarfin maza, na sanyin mara, na tazarar haihuwa da kuma jigidan na hatsabibiya da na baku labari. Bari kawai mata, ku dai ku fito. Sai dai ki ji mai gida na ce miki queen, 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 kin zama queen. Ai cokalin sababi duniya ne. Sai mace mai rabo, mai gata, mai rabon samun kwanciyar hankali da martaba za ta yi amfani da shi.